Kan shi idan Allah kai mu gobe sai mu dora kan na biyu.
Gaskiya ne. Alhamdulillah.
Sai mu tafi wani tsokaci kuma, alaramma.
Na'am.
Wato 'yan siyasan mu su yi hattara su mai da kai. Su fa malamai masu kare suna ritaya ce suke so su yi musu hatta a siyasa, sun gaji da maula. Domin da idan ka ci gwamna maula suke so su yi maka. To yanzu abin da suke so su a zaɓe su shikenan su je, ba ma sai sun je maula ba. Ya zama abun nasu ne kawai shikenan.
Ƙwarai kuwa.
Sun maule komi gaba ɗaya.
Alama ta nuna haka.
Alamomi sun nuna haka. Su yanzu sun gaji da magana a ce maula za su yi, a'a, ritaya ce suke so su yi. Kuma in sun yi ritaye suna so duk wanda bai aƙida su a yi mai kama karya.
Ƙwarai ku.
Eh, bari ka ji maganganun da suke yi. Duk wanda bai aƙida su, me kudurin su shine a yi mashi kama karya. Bari ka ji.
Saboda haka duk wanda zai iya canza mummuna, zai iya canza bidi'a, zai iya canza shirka, zai iya canza duk wani irin abu da aka janyo aka labta wa addinin musulunci, to wajibi ne ya canza shi da hannunsa. Saboda haka duk sanda wani ahli sunna ya hau shugaban kasa ko gwamna ko kaza, to muna neman ya tsayi da wannan aikin, ya fatattaki yan bidi'a duk, ya buga su a gidan yari kaf ɗinsu. Waɗannan littattafan a ƙone su, a daina jin labarinsu, domin najasa ne, shirka ne, kafirci ne. A fito ko ina a buɗe makarantu, a karantar da Bukari, a karantar da musulunci.
To, ka ji kudurin su ko? Irin abin da ke a ran su kenan, sun gaji da yin maulai, yanzu so suke gaba ɗaya zama su ne aka zaɓa.
Ƙwarai ku.
Maimakon su tsaya maula ma sai su je su da kansu, saboda haka su kama su tankwara duk wanda ba nasu bane. Eh?
Ƙwarai ku.
Irin damar da suke nema, duk in kaga wannan matsalolin a ƙasashen Larabawa, wallahi daga haka aka fara su.
Haka ne.
Saboda su a wurin su duk wanda bai yin nasu, to duk lalacewar duniya gara kowane irin mutum da shi.
Ƙwarai.
Saurari ka ji, saurari ka ji.
Dan wiwi bai fi ɗan Tijjaniya mutunci ba. Ya kuke wasa da waɗanda ba sa shirka? Ɗan wiwi na shirka ne? Ɗan ƙwaya na shirka ne? Ɓarawo na shirka ne? Ɗan giya na shirka ne? Duk sun fi yan Tijjaniya mutunci a wajen Allah, don su ba mushrikai ba ne. Kuma ba su kawo wani sabon addini ba.
To don Allah ina son ku waiwai wannan magana. Mai sallah ɗan uwanka, to yanzu ina ake sa ran kai zaman lafiya da Kirista?
Wallahi.
Wanda addinin musulunci yanzu nan muka karanta ayoyi cewa ka zanna lafiya tsakaninka da musulmi dan uwanka da kuma wanda ma ba musulmi ba, ai zaman lafiya. Eh? To mu abin da muke fata a wurin mu shine ya za a yi ƙasan mu kai ya haɗu. Kaga yanzu a baya lokacin irin su Gawan, in aka tashi kishi kawai ana magana kishi, yan arewa suna magana ya magana arewa za ta yi ta ci gaba.
Gaskiya ne.
Wannan abin shi suke tunani. To mu ba tunaninmu ba, mu tunaninmu mu yanzu Najeriya, a kalli Najeriya ya za a yi a kwato ta har abun ne ya shafi Afirka, saboda in Najeriya ta ɗau seti, duk Afirka ma ta ɗauki seti.
Ƙwarai kuwa.
Ya kamata mu kalli ƙasai ne gabaki ɗaya, ba wai wani ɓangare ya kamata ka kalla ba. Tun da ai yau ɗin nan aka zaɓe ka shugaban ƙasa, kawai ba shugaban ƙasan arewa bane, ba na kudu bane, shugaban ƙasa ne na ƙasan nan gabaki ɗaya.
Ba na wata kabila ba ne.
Ba kuma na wata kabila bane, ba kuma na wani addini daban bane. Ana son ka yi adalci ne ga kowa.
Gaskiya ne.
To amma kaji su abin da suke kira cewa ya za a yi a fatattaki yan bid'a a waye wanda bai bid'a fa, kun san wanda ake nufi da dan bid'a su a wurin su? Shi duk wanda bai ƙungiyar su.
Haka yake.
Duk wanda bai ƙungiyar su shi ake kira dan bid'a a wurin su. Ba wani mutum ne dan bid'a daban ba.
Ƙwarai kuwa.
Kun manta kwanan nan wani ya fito yana cewa da dan bid'a, gashi wannan ma ai abin da ya maimaita kenan, tunda cewa yayi ai gara yan wiwi, yan ƙwaya da barayi. Kun ji fa abin da ya faɗa yanzu nan.
Haka yake. Haka yake.
Allah shi kare mu.
Amin.
Alaramma.
Alhaji.
Kaina ya daure dangane da yan midiyan mu. Shi yanzu ku yan midiyan mu bai kamata ku maido hankalin ku wadda ku muka raba dare wurin nan muka bada amsoshi 100.
Ƙwarai kuwa.
Muka zanna wurin nan tun daga karhe 9 muke bada amsa, sai da muka kai ƙarfe 3 cif na dare sannan muka ce mun tashi. Kuma yanzu bawan Allah nan mu zo mu yi mai tambaya guda ɗaya, amma ku ƙyale shi, ba ku nemo shi ba da wannan amsa ba.
Wallahi.
Eh, me kuke yi to?
Ɗaya tal.
Ɗaya tambaya talin talte ku yo cige shi mana. Ya kamata tun da ku muka hana idon mu bacci, muka zauna tsakiyar dare, ban san iya wanda ya zama bai yi bacci ba nan.
Ƙwarai kuwa.
Muka ci gaba da bashi amsan nan tun daga amsa ta ɗaya har muka isa muka ce ga amsa ta 100 ba mu yi bacci ba ni da ku. Daga ƙarfe 9 har zuwa ƙarfe 3 na dare muka tashi.
Gaskiya ne.
To amma mu kuma sai muka jefa mashi tambaya da amma kuka bashi ya je ya kwanta da bacci. Yana da kyau ku ba da cigiyar shi.
Gaskiya ne.
Ku nemo shi ina yake, zo ya bada wannan amsa kwara ɗaya. Ko ya san bai iyawa kuma ya fara?
Ƙwarai ku.
In ka san baka iya tun farko, ya za ka fara abu? Kuma yanzu a duniya akwai sauran ma mai tambaya? Ai babu sauran wani wanda ke da tambaya fa.
Babu.
Duk wanda ya zama yana da tambaya akan wannan da'awai, ya je cikin tambayoyin nan 100 ya ɗauki tashi ya bar saura nan.
Gaskiya ne.
Ba sai ka tsaya kai wata tambaya yanzu ba wanda ke da tambaya ai. Duk wanda ke da tambaya ya je cikin 100n nan ya ɗebi iya nashi, sai ya bar saura nan wurin.
Ƙwarai ku.
Ko ba haka kenan ba?
Haka yake.
Baka da sauran wata tambaya a yanzu. Yanzu maganar da ke akwai shine ina tashi amsa da muka yi mai tambaya ɗaya talin tal kuka bar shi. Ya kamata ku yo cigiye shi a media, ku mangaro shi a media, ya zo ya bada ansan nan guda ɗaya.
Ƙwarai ku.
Yanda muka hana idon mu bacci da ku, kuma kuka daddatsa tambayoyin nan, kuka yi masu part 1, part 2 har zuwa ƙarshe. Amma kuma ai mai tambaya ɗaya ku ƙyale shi, me kuke yi to? Eh, me a wani datar da kasa? Cigiyar shi za ku yo ya zo ya bada wannan amsa guda ɗaya. Ya san bai iyawa kuma ya walar da mu, muka zanna muka kai ƙarfe 3 na dare muna bashi amsa.
Gaskiya kan.
Amsa kwara ɗaya ce talin tal, shine yayi bayani kan wannan hadisin. Na farko dai mun yi magana akan magana shine wanda ya kirkiro wannan hadisin da ke cikin Sahihul Bukhari cewa manzon Allah ya yi tsirara wajen ginin Ka'aba. Ba mu fatan ma maimaita magana. Tambaya shine, mun gano da muka karanta tarihin wanda ya ce tare da shi aka yi abun, sai muka gano ba a haife shi ba ma sanda aka yi wannan abun. A rubuce cikin littafi ya nuna sauran shekara 3 a haife shi, kaga ko cikin shi ba a yi ba.
Ƙwarai ku.
Ka nemo hujjoji kuma na budawa da karanta, ba wai zagi kace dan kalakato ba. Yadda muke buɗe littafi mu karanta, in dan zage zage kowa zai iya, ba sai wanda ya je makaranta ba.
Ƙwarai ku.
Littafi zaka buɗa ka nuna ka ce ga nan a rubuce an haife shi sadda aka yi wannan abun. Kaga ɗaya kenan ko? Sannan kuma sai ka miƙe cikin al'ummar musulmin duniya mu ga yadda zaka tabbatar da tsirecin manzon Allah a littafi, mu gani yadda musulmi za su yi da kai.
Ƙwarai ku. Wace aya ce fassara?
Mu ga kuma wace aya ce ya fassara. Wallahi duk abin da kaga sun yi da matsayin da suka samu da ƙoƙarin da kake ganin ko ina yanzu suna watayawa, wallahi hada sakacin iyayenmu yan ɗariƙa, saboda suna da ilimin da za su yi masu rubdugu, amma su ba su saba tanka in tanka ba.
Ƙwarai ku.
Ba su san cece ku ce ba. Kawai sun samu dattawa masu haƙuri su zanna masallaci ko makaranta ko cikin zauruka su yi ta bada karatu. Tun da mu yanzu da karatun da suka ɗan tsakuro mana ne ho muke mangarar su.
Gaskiya ne.
Eh? Wallahi tallahi da sakacin iyayenmu, amma kuma yanzu ba komi. Billahi azimi ku kwanta, matasan ku kuma ku haɗa mu da su mu zo mu ci gaba da aiki tare, ku kuma da taku kwance ku, amma za mu ci gaba da mangara su da hujja. Ina tabbatar maka.
Da sun haihuwa.
Yawwa, tunda kun riga kun haihuwa shikenan.
Ƙwarai ku.